Ya bar dai in faɗa. Wanda yake son yana ya daɗe yana jama'i, ya daɗe yana yi, ya daɗe ya tayi, ya tayi, ya tayi, ya ji ya kasa gajiya, ya daɗe yana jama'i. To abin da ake nema bai da wahala. Eh, bai da wahala. Abubuwa ne ƙwaya biyu kawai zan faɗa maka, amma dan Allah dan Annabi ka sassauta ma kanka. Wannan yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Zaka je magasan nama, zaka ce a baka zakarin ɗan akuya wanda aka gasa ɗin nan aka cire gasasshen, shi za a baka. Ai dama ana yanko cikin nama, mutane suna ci. To idan aka baka wannan gasasshen zakarin na ɗan akuya, sai ka zo ka nemi hankufa. In ka samu hankufa, sai ka ke daka ta ta zama gari, sai ka ke dangwala kana cin wannan zakarin ɗan akuya. Za ka so koda guda uku ne. Idan ka je gurin wannan mai sayar da nama, ya gasa nama, ya gasa shi duk ga zakar ɗan akuya, suka ce mai ɗan akuya ne, ya ce, suka ce da Allah ya ciro ma zakarin can na ɗan akuya. Dama sai da suke sun san specially abin da ake da shi. Zai sa wuka ya yanko ma, ka bashi, ka sallame shi. Da ka sallame shi kenan. Idan kai gaba ma ka samu wani ka tambaye ce ma ɗan akuya ne, ko kuma kawai da ma an zo tun wurin yanka zaka ce kana da buƙatar zakar ɗan akuyan nan. To zaka nemi guda uku ne, sai ka nemo hankufa ka daka ta, ta koma maka gari, ka riƙa dangwala kana ci. Billahi la ilaha illa haka wuce kwana 3. Ka ci guda uku, zakar na akuya guda uku, kana dangwala da hankufa kwana 1, kwana 2, kaka wuce kwana 3 kana ci. To ina tabbatar maka da cewa wannan yana iya shekara 3 a jikinka bai kari ba. Makarin shi kuma bai da wahala, against bai da wahala. Makarin shi, matarka ta yi jini ta zauna wuri, ka zo ka zauna, ya kare kuma sai dai ka canza wani. So ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Wannan mujarraban ne. Ga akawun nan guda biyu a nan na yi tagging ɗinsu, za ku yi following ɗinsu, sannan a min sharing dan isar Annabi, saboda saƙon nan ya isa gurin mutanen suke da buƙatar haka su samu waraka. Kuma mata zan zo kanku, bari ma in fara faɗan wani yanzu. Dukkan macen da ba ta da ni'ima ta nemi karamfani. Idan ta nemi karamfani, sai ta daka shi. In ta daka shi, ta hada da zuma, ta dafa shi, ta riƙa sha dan Allah. In dai a ɓangaren rashin ni'ima ne, dan Allah ki jarraba wannan ya uwata, wallahi sai kin mun addu'a. Wanda mujarraban ne da izinin Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah bar mu da manzon Allah. A nan ɓangaren yau na gyara muku ɓangaren fannin aure kuma da sauransu, za mu koma kuma wani fannin abubuwan da yawa. Wallahi ko dan iska idan ya haddace iskanci ye mai yawa, dole sai ya riƙa bayyanawa an tabbatar dan iska ne shi. To kuma haka zalika duk wanda ke da asiri, idan har ya same shi ya masa yawa, dole sai ya bayyana shi, ba zai rowa shi ba, sai ya bayyana mutane shi sun samu. So dan haka wannan ba ruwa na ba kowa ya ci arzikin manzon Allah. Akwai akawun guda biyu na yi tagging din shi, za ku following din su saboda sabunta alaka, sannan amin sharing dan isar manzon Allah, dan saƙon ya isa kowa ya samu. Wannan ina ma kowa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bar mu da manzon Allah. Akwai mallaka mallaka da zan zo in bayar kuma da ɓangaren samun aiki ga wanda ba shi da shi, duk zan zo in bayar da sirrukan da zaka yi ka samu, da ɓangaren saukar da arziki ina da su da yawa. Akwai kusan guda uku wanda zan bayar yanzu na samun dukiya in Allah ya yarda. Da ko da a ce taurarin ka sun rufe, akwai inda za a dora maka a burjin tafiya taurarin naka da sauran wasu abubuwa, komai naka ya buɗe, ya buɗu da izinin Allah. Zan zo in bayar da wannan, mutane kuma bai da wahala a ɗauka a ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Abinda zan zo in faɗa ka, in dai kayi kullun sai ka samu kuɗi in Allah ya da sai ka samu, ko ka tsinta ko a baka ko kai kasuwa ka samu, amma albarkar manzon Allah sai ka samu. So dan haka ai ma Annabi salati kuma a mun sharing saboda yan uwa su ƙari. Ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Masoya, dan Allah a riƙa yi ma Annabi salati, a riƙa yi ma Annabi salati. Dalilin Annabi yasa nake bayarwa, kuma a riƙa mun sharing saboda manzon Allah. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya bar mu da manzon Allah.